Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A daidai lokacin da cece kuce yawa game da banganin Dan Bello akan Sheikh Abdullahi Balalau, wanda tun da Dan Bello yake magana bai taɓa baro aiki irin wannan ba, wanda ya janyo masa suka da faɗin manganu da suke ishara da wato kamar nuna rashin kyautawarsa, yayin da wasu ma suke ganin ya ɗauko hanyar ruguza kansa, kasancewar ya taɓa malaman addini, musamman irin su Sheikh Abdullahi Balalau, wanda alkhairansu suka game al'ummar Najeriya da ma wasu ƙasashen wajen isar da saƙon Ubangiji Subhanahu wataala da taimakar al'ummar musulmi. Ganin gaskiya a irin wannan yanayin, gaskiya tana da matuƙar wahalar faɗa a tsakanin mabiya aƙidu mabambanta, misali tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya ko tsakanin Izala da Tijjaniya. A wannan lokacin da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa sun ganimanci wannan damar wajen huce takaicin haushinsu akan 'yan Izala ta hanyar yaɗa maganganun Ɗan Bello game da bayyana cewa dama haka 'yan Izala suke. Sai dai a kullum ba a rasa adalai, ko da a ce duniya gaba ɗaya ta lalace, ba a rasa ɗaiɗaiku waɗanda suke tsayawa kan gaskiya. Shahararren malamin ɗariƙa wanda ake cewa Mai Ɓarota ya shahara wajen fitowa ya fashin baki akan abin da suke faruwa, musamman akan abin da ya shafi aƙida tsakanin ɗariƙa da Izala. Ya wani lokacin yake tsoma baki akan lamuran wato gwamnati. Ya fito ya magana ta adalci, inda yake ganin cewa ba daidai ba ne 'yan ɗariƙa su ɗauki abin da Ɗan Bello yake yi a matsayin wata dama ta su ɓata sunan 'yan Izala, domin abin da yake zai zo kansu abu ne da ba shi da tushe wajen zubar da mutuncin malaman addini ta hanyar yin amfani da wasu bayanai da ba su tabbata ba, ko ma ɗin waɗanda suka tabbata waɗanda ba su dace a fito da su ba, domin cimma wasu manufofi. Dr. Sharif Al-Muhajir shi ma shahararre ne wanda ya shahara wajen faɗin maganganun da yake saba wa mutane, wanda hakan yakan janyo masa suka a wasu lokutan, yayin da wani lokacin yake tsaya kan gaskiya ko da ku a ce za a yi ta zagin sa, yayin da wani lokacin fahimtarsa takan ɗan saba wa gaskiya, kuma akan gaya masa gaskiya ɗin amma ba zai fito ya ce komai ba. A wannan karan Dr. Sharif Al-Muhajir ya fito ya aika da buɗaɗɗen saƙo na nasiha zuwa ga Ɗan Bello game da yadda wasu mutane suke amfani da shi wajen cimma manufofinsu ta hanyar kawo masa labarai waɗanda ba su tabbata ba domin ɓata wasu suna, ko ma waɗanda suka tabbatan wanda tabbatuwarsu ba dalili ba ne da yake nuna da halaccin a yaɗa su ko a bayyana su, domin hakan na nufin zub da mutuncin waɗannan mutanen cikin abin da ba shi da amfani. Da wasu sauran bayanai waɗanda za mu ji cikin waɗannan matsakaitan bidiyo guda biyu da zan sanya muku a yanzu.
Wannan saƙo ne nake so in isar zuwa ga al'umman gari da kuma shi wani ɗan jarida da ake kira Ɗan Bello, game da yadda ya yi ƙoƙari yana fito da abubuwa akan abin da ya shafi cin mutuncin malamai, a kuma jan hankali ga wasu 'yan uwa 'yan ɗariƙa da daga jin in dai dutse ya tsallake kanka ya faɗa kan wani, kai baka damu ba. To wallahi mu sani, shi wannan yaro Ɗan Bello yaro ne wanda 'yan siyasa suka ɗauki nauyin shi, musamman ɓangaren adawa wanda ba da su ake wannan tafiyar ba. Kuma shi ba addini ba ne a cikin zuciyar shi, ba ce ba kuma musulunci ba ne a cikin zuciyar shi ba. Abin da ke cikin zuciyar shi kawai abin da ya shafi harkan addini, harkan siyasar su, kuma ɗaukan ɗawainiyar shi ake yi domin ya ci mutuncin masu mutunci. To ina kira ga sauran 'yan uwan 'yan ɗariƙa, musamman abin da ya faru da Balalau, cewa an tura mai da kuɗi ta account, kamar yadda Ɗan Bello ya fito ya yi bayani fiye da account 30 da wani abu. An samu wasu 'yan uwa 'yan ɗariƙa suna ta yaɗa abin ko suna ta muzanta shi shugaban Izala na ɓangaren Kaduna Balalau. To mu sani, wallahi al'azim, waɗannan 'yan siyasan ko waɗannan 'yan midiyan ba su ƙyale kowa ba. Kuma yadda kaga sun fito da wannan cin mutuncin ga shi shugaban Izala ɓangaren Kaduna Balalau, hakan nan za su fito da shi daga dukkanin ɓangarori. In ka yi murna, ka yi farin ciki da faruwar haka saboda ba a ɓangaren ka abin ya faru ba, to lallai dan dai cin mutuncin addini aiki ne wanda Yahudawa suka sanya su. Hakan nan ka sa idanu, nan gaba kaɗan za su fito da ɓangaren ɗariƙa, sai ga irin kuɗaɗen da ake ba su domin su watsar da mutuncin malamai a idon al'umman gari. Kuma daga lokacin da aka ce al'umman gari sun daina ganin mutuncin malamai, to rashin zaman lafiya ya watsu kenan a Najeriya. Domin waɗanda ake ganin su da sauran mutunci, wanda in sun yi magana suna ji, babu kamar malamai, wanda in kun lura ko wannan siyasar da aka gabatar, siyasar ta tasirantu ne da malamai. A siyasar da aka yi a baya, mawaƙa sun ba da gudunmawa sosai ta yadda suka yi waƙoƙinsu, al'umma suka bibiya kuma suka ba da gudunmawa a siyasa. Amma wannan siyasar da aka yi gabaki ɗaya gudunmawar malamai ce. To yanzu ya za a yi a zubar da mutuncin malamai? Yanzu an ɗauko daman abubuwa guda biyu in ana buƙatar a zubar da mutuncinka ta ɓangaren abubuwa guda ne, ko dai ta ɓangaren kuɗi ko ta ɓangaren mata. To saboda haka wallahi al'umma ku hankalta, kada ku yadda.
Ku ce za ku biye ma mutanen da su ba malamai ba, su ba ɗaliban ilimi ba, kawai don biyan buƙatan kansu na duniya su zo suna cin mutuncin malamai, suna fito da abin da ya shafi abubuwa waɗanda ya gudana na sirri tsakanin malamai da gwamnati. Wai shin waye ya hana ma gwamnati in ta ba malami kuɗi ya ci? Mu tuna fa a zamanin Sayyidina Umaru akwai baitul mali. Duk mutanen da suke ƙarƙashin Sayyidina Umaru akan ɗauki kuɗi a ba su daga baitul mali kuma su ci. Babu inda wani addini ya hana cewa don gwamnati ta ɗauki wani kuɗi ta baka kada ka yi amfani da shi, babu shi. To saboda haka muna kira su malamai fa, wallahi ba abun wasa ba ne. Duk wanda kaga Allah ya bashi Qur'ani, Allah ya ce summa awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafin mu ga wanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Duk wanda ka gan shi da Alƙur'ani, malami mai wa'azi, zaɓin Allah ne. Kuma Annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne, ko ka ƙi ko ka so. Kuma ba wai dan an ce malami magajin annabi sai ya zama shi malami ba zai kuskure ba. A'a, zai iya yin kuskure mana, kullu bani adama kadda'un wa khairul khatta'ina at-tawwabuna. Annabawa ne kai ma'asumai. To idan malami kai ka yadda zaka iya yin kuskure kuma ka roki Allah ya gafarta ma, kai ka yadda zaka iya yin kuskure wa dan uwanka ka roke shi ya gafarta ma, sai malami ne ba zai iya kuskure ba? Babu wani aya ko wani hadisi da yake nuna cewa malami ba zai kuskure ba. To saboda ko bai kamata ya zamanta cewa a matsayinka na mutum wanda kai ma kana kuskure, kai ma kana ba daidai ba, ka rinka zaƙulo abubuwa na sirri bacin Allah subhanahu wata'ala ya hana. Saboda haka muna kira ga al'umma, duk irin zantuttukan da su ɗan Bello da wanda suke kamanni da su suke zuwa suke musamman akan malamai, wallahi ba wai suna yi ba ne don kishin talakawa, ba kuma suna yi ba ne wai don kishin ƙasa. A'a, waɗansu ne 'yan siyasa suka sa su kuma su mabiyan su ake yi. Saboda haka malamai suna da kima, suna da daraja. Hanyar da malamai suka bi suka zama malamai ba ƙaramin hanya ba ce. Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi. Duk wanda kaga ya zama malami ya ji hadisai na kwaɗaitarwa, irin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi hanya ta neman ilimi na addini, Allah zai sauke mai hanyar shiga aljanna. Duk irin waɗannan hadisan muka ji saboda muna buƙatar aljanna. Shi malami ba duniya ba ne buƙatar shi. Shi malami ba duniya ba ne buƙatarsa, aljanna ita ce buƙatarsa. Kuma duk malamin da kaga ya zama malami, farkon abin da yake kwaɗayi kenan. Ga irin su hadisin da Anas ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarja. Duk wanda ya fita neman ilimi yana cikin hanyar ɗaukaka Allah har sai ya dawo. Wallahi duka wa'innan hadisan su malamai suka ji saboda su samu yardar Allah, kuma sun yarda su samu yardar Allah suka fita suka je suka nemi karatu. Ga irin su hadisin da ainihin Suhaira ta rawaito, hadisin Suhaira, man talabal ilma kana kafaratan limamada. Duk wanda ya nema ilimi na addini zai zama neman ilimin ya zama yana kankare mai zunuban da suka wuce ga baya. An fahimta ko? Ga irin su hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Wanda Allah ke nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. To waɗannan abubuwan da kake gani na malamai da suka fahimta na addini, nufin Allah ne fa, alkhairin Allah ne. Ga irin su hadisin Abu Umama Al-Bahili, inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta an-namla fi hujriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimin nas alkhaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wa mala'ikatu, lalle Allah da mala'ikunsa, wa ahlas samawati, da halittun sammai duka, wal ardi, da halittun ƙasai duka, hatta namla ta kai har da tururuwa, fi hujriha, da take cikin raminta, kai wa hatta alhuta, har kifaye da suke cikin kogi, la yusalluna, wallahi suna yin addu'a, suna yin salati ala muallimin nas alkhaira, a bisa wanda yake koyar da mutane alkhairi, ma'ana wanda yake koyar da mutane addini. Duk wannan daraja da ɗaukaka da malamai suka samu, to shine ɗan Bello yake so ya gusar da mutuncin su a idan al'umma. Saboda haka wallahi al'umman gari muna kiran ku, wallahi ku shiga taitayin ku, kada ku yarda da irin abubuwan da irin su ɗan Bello suke zuwa suke faɗa. Shi da yake maganar cewa an tura kuɗi account, da za a bincike account ɗin shi, Allah kaɗai ya san nawa aka tura mai ya zo yana wannan aikin. Allah kaɗai ya san nawa aka tura mai. Kuma ƙarya ne yanzu ya ce shi a account ɗin shi ba taɓa sa mai kuɗi wanda ba wahala ya samu wannan kuɗin ba. Bai ƙarya ne ce bai taɓa cin kuɗi daga gwamnati ba. Kuma ƙarya ne in ɗan Bello ya isa ya zo ya rantse mana a media ya ce wallahi shi ba ko sisi ake ba shi, bai ɗora Ƙur'ani akan shi ya rantse in ya isa, da yake cin mutuncin mutane haka. To saboda haka lallai wa'innan mutane ina mai tabbatar muku da cewa wallahi tallahi babu ƙiyayyen addini ne a cikin zuciyarsu.
Yasa suka zo suna ta cin mutuncin malamai. Kar ka ce ai ya tsallake ni, ba ni yake cin mutunci ba, ba malamai na na ɗariƙa yake cin 'yan izala, ka zo kana sa bidiyon kai ma kana yin raddi wa 'yan izala. Zai zo kan malaman ku, ku rubuta. Eh, ba yanzu ya fara ga 'yan izala ba? Ai addinin ake so a rusa ga baki ɗaya. Zai tsallako kan 'yan ɗariƙan, zai tsallako. Yayin da kake farin ciki cewa ya dira kan 'yan izala, in dai ɗan Bello ne, to 'yan ɗariƙan ma zai zo kansu. Eh, burin su kawai su tunda wannan mulkin ba mulkin su ba ne, to ya za a ci mutuncin kowa, a daina ganin mutuncin kowa? Malamai ne suka rage dama su yi magana ana ji, to bari a rusa mutuncin malamai. An fahimta ko? Mutanen da suke isar da saƙon Allah, wanda annabi yake faɗa ga lamarin su, yake cewa ballighu anni walau aya wa haddisu an bani isra'ila wala haraja, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Malamai fa suke isar da saƙon manzon Allah. Amma wayo a Najeriya a samu wani ɗan tasha wai a ce shi yake zuwa yake cin mutuncin malamai. Saboda haka lallai muna kira ga al'umma ku shiga taitayinku, kuma ku gane cewa lallai ana so a raba ku da malamanku, kuma kada ku yadda ko kuskure. A ƙaddara kowa yana kuskure, a ƙaddara shi Malam Bala Lau ma ya ci wannan kuɗi, to in ya ci wannan kuɗi, wa ya ce kar ya ci? Eh, kun san wahala da hanyar da ya bi ya je ya anso kuɗin? Kai ma wa ya hana ka ka bi wannan hanyar ka je ka anso kuɗin? In ya ci, ai zuwa ya je ya anso, kai ma ka je ka anso mana. Kuɗin gwamnati ba kuɗin mu ba ne na 'yan Najeriya? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? Saboda haka wannan takaitaccen saƙo ne zuwa ga 'yan uwa da na ga suna ƙoƙarin yayaɗa irin waɗannan maganganu. In ba ku kiyaye ba, abin zai dawo kanku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sallah. Allah ya maimaita mana. Yau ina son in yi bayani, nasiha ce ga abokina Ɗan Bello. Amma kafin nan ina addu'a Allah Ta'ala ya hana bakinmu ko alƙalaminmu ko dukkan wani abu da ya shafe mu ya zama dalilin baƙin ciki ko ɓacin ran wani ko ma wane ne, ko ya zama dalilin tozartawa ko wulaƙantawa ko ƙasƙantar da mutum ko ma wane ne. Wannan shine na farko. Na biyu, nasiha ta ga Ɗan Bello. Ina son abokina Ɗan Bello ya sani cewa a matsayinsa na mutum mai ilimi wanda has gone international, yana da dama ya zauna ƙasashe daban-daban a duniya, ya shahara, yana kasuwanci. Tun lokacin da nake Malaysia ina bibiyan shafinsa da kuma gudunmuwar da yake bayarwa. Shi kuma abokina ne, muna waya, na san shi daidai gwargwado. Mutum ne wanda gaskiyar magana ya kai ya yi rayuwarsa ba tare da ya shiga rayuwar kowa ba. Ina ganin da ya subjecting kanshi, mutane suka mai da shi kamar ya zama bolan labarinsu ko shaddar ɗoyinsu. Duk lokacin da wani ya tara dottinsa na labarin mutane, ko sharri ne ko gaskiya ne, sai ya turo wa Ɗan Bello ko kuma ya ba wa Ɗan Bello access to wannan labarin, sai Ɗan Bello ya zo ya bayyana shi a cikin mutane. Gaskiyar magana, wannan ɗin tsarin da Ɗan Bello ka ɗauka, ina ganin ba daidai ba ne. Dalili na ko shine bai kamata mutum a zama in ana son a ji mummunan labari akan mutane wajen shi za a zo ba, domin in mutum yana haka, to wata rana fa ba za ta masa daɗi ba. Na farko kenan. Na biyu shine mutum ya sani duk lokacin da ka ɗauko labari akan mutum ka bayyana mara daɗi, ka bayyana labari daban-daban guda 10, to fa a cikin 10n nan in aka samu ɗaya ko rabin ɗaya ya zama sharri ne ko ƙazafi ne ko ba daidai ba ne, to fa za ku tsaya gaban Allah ku yi hisabi da wannan mutumin. Kuma wa'innan mutanen da suke yabawa, wallahi ba za su isa su kare ka ba saboda hisabin wannan ɗayan. Dan saboda lahira hisabin ta ba kaman duniya ba ne aka ce in ka ci 70 ka samu A, ba haka ba ne. In dai akwai hakkin wani na zubar da mutuncinsa ko kimarsa, in ka tsaya gaban Allah da shi, to sai ka biya shi. Kuma ba ma san Allah ya tambaye mu akan hakkin kowa. Na uku, ina ganin ya zama dole mu Ɗan Bello ya sani cewa Allah ne ya ɗaukaka wa'insu mutane, ya mai da wani gwamna, ya mai da wani shugaban ƙasa, ya mai da wani chairman, ya mai da wani kaza. Bayan Allah ya ɗaukaka mutumin nan, ya kuma san laifin da mutum, shi Allah ya san laifin da mutumin yake kullawa, amma ya suturta shi. Kai a matsayinka na ɗan adam mai neman Allah ya suturta ka, baka da hurumin ka zo ka dinga ƙoƙarin tozarta shi. Ko da abin nan da kake faɗa gaskiya ne, sai ran da ka karɓi aiki a al'umma a aminci cewa na karɓi aiki zan yi bincike akan mutane, ko kuma na karɓi aiki zan fallasa mutane. Kai, ni ba na son ma in zama mai fallasa mutane. Don me yasa zan yi aikin fallasa mutane? Wannan Mutanen nan da kake tabawa suna da 'ya'ya, suna da iyalai, suna da 'yan uwa, suna da mutane. Wani ma sarki ne a garinsu, kowa bibiyayya yake masa, kai kuma ka zo ka kaskantar da shi, kaskantar da shi. To what idan ka kaskantar da shi beyond laifin da ya yi, ka ja masa zagi beyond laifin da ya yi, kana tsammanin cewa idan aka cire iya laifin da ya yi din, ragowan kai ka shirya za ka ɗauka kenan? Sannan akwai wannan videos na skit da ɗan Bello yake. Skit abu ne wanda ana yin shi a duniya, kafin ɗan Bello ana yi, amma na ɗan Bello gaskiya yana fitowa da kyau da tsari wanda muke gani. To amma domin ina son in zagi Tinubu, sai na yi bidiyo na nuna siffar shi, sai na ce Tulumbu. That does not mean cewa Allah bai san da Tinubu nake ba. Shari'a ce ba za ta iya kama ni ba saboda shari'ar ɗan adam ce. Amma fa Allah, idan ka wulakanta mutum, zai iya kama ka akan wannan wulakanta da kai. Generally ina son, ba wai ni kaɗai ba, duk wani wanda yake da iko yayi wa ɗan Bello nasiha, ɗan uwansa ne ko magabacin shi, ya gaya masa cewa there is a limit as to what you can say about people. Kar ka yadda ka shiga cikin hurumin garin shiga cikin hurumin mutane har ka shiga hurumin Allah ko kuma abin da Allah ya rufe ka zama kai ne zaka bayyana. Ina ganin ba daidai ba ne. A nan kuma ina son ƙara kira ga malaman addinin mu, saboda wannan kwanan nan recently da abin da ya faru na malaman addini, duk da gaskiyar magana bayanai sun fito, ni kan naga videos, naga hotuna, na gamsu, na ji bayanan Sheikh Jingir, na gamsu cewa a cikin abubuwan da Dan Bello ya gabatar na zargi ga wasu malaman addini ba duka bane. Ni kai ban ma, tunda ni ban da hurumi in tabbatar da rashin gaskiya, to ni gaskiya kai ni na fi ɗaukan cewa ba gaskiya bane kawai shine, saboda ni na fi yadda in ɗauka in tsaya a tsarin da inda ba Allah ba zai tambaye ni ba. To amma ina son malaman addini su sani cewa there is always an approach as to yadda za su yi responding to social issues. Saka zage-zage da cin mutuncin mutane don sun saba da fahimtar ku ba daidai ba ne. Waɗannan su ne suke buɗe ƙofofi ga mu riƙa samun irin wayannan abubuwan a social space. Ya kamata a dinga takaita kalamai, a dinga kiyaye hurumin juna, kar a dinga cin zarafin juna. Muna gani kamar cewa idan mutum malamin addini ne, yana da dama ya yi kamfani, ya zama mai kuɗi. Wallahi wannan ɗan Bello ba daidai ba ne ka zo ka ce kana da wai Balalau yana da account 30. To sai me? Ni ma da ban kai Balalau ba ina da account ya kai biyar. So me? Ballantana a ce wai Balalau, someone like Balalau at that status, don yana da account 30, and so what? Ko yana da kamfani, sai me? Yana da kamfani, zai iya yin kwangila. Saboda haka kar ka yi haka. Amma ina son idan sun karɓi abu da sunan addinin Musulunci, su yi ƙoƙari su kamanta. Allah Ta'ala ya ba mu nasara, Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya kawar mana dukkan wani abu da shi cikin al'ummar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.